نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور مهدفاتها, وكل مهدفة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. بهك. السلام عليكم ورحمة الله.
Alaikum assalam.
Barkamu da wannan marice na Juma'a 15 ga watan Shawwal a shekara ta 1447 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan 4 a shekara ta 2026 miladiya. Idan ba manta ba, darasin da ya shuɗe mun tike da ƙarshen aya ta 206 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, wato faɗin Allah madaukakin sarki: wa idza qila lahu ittaqillaha akhadhathu al-izzatu bil ithm fa hasbuhu jahannam wa labi'sal mihad. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 207, kuma wannan shine darasin mu na 72 a cikin sura. Ya Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد.
Mala ya ce thumma zakara ta'ala an-naw'a ath-thani, sai Allah mai girma da buwaya zai ambaci nau'i na biyu, wa huwa al-mu'min, shine mai imani ko mumini, as-sadiqu, mai gaskiya, fi imanihi, cikin imaninsa, iz, domin yuwafiqu qawluhu ma fi qalbihi, domin shi abin da yake faɗa da bakinsa yayi daidai da abin da yake kudirce da shi a cikin zuciyarsa, wanda wannan shi kuma shine sabanin munafiki. Da haka a ayar da ta gabata a baya Allah ya magana akan munafiki, munafiki wanda bakinsa yake bambanta da me? Da zuciyarsa. Amma shi kuma mumini wanda bakinsa yake dacewa da ƙudurin zuciyarsa. To da haka ayoyin da muka karanta a baya mun ji bayani akan munafiki, da haka yanzu za mu shiga bayani akan mumini. Ubangiji ya ce wa minan nasi, lallai daga cikin mutane, mai yashri nafsahu, akwai wanda yake ba da kansa, ibtiga amradatillah, dan neman yardar Allah. Kalmar yashri a larabci daidai take da ba a yabi'u, shara yashri, ba a yabi'u. A larabci akan ce ishtara yashtari ala wazni ibta'ala yabta'ilu. Sannan kuma akan ce shara yashri ala wazani fa'ala yaf'ilu, ma'anarsu duk ɗaya ne. Shine Allah madaukakin sarki ya ce wa sharauhu bi thamanin bakhsin darahima ma'dudatin wa kanu fihi min az-zahidin. Kaga wa sharauhu a madadin washtarauhu. Haka ya ce inna Allah ashtara, shi kuma ya kawo shi ala wazani ibta'ala. Inna Allah ashtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. To da haka dai lalle daga cikin mutane man yashri nafsahu ibtigha mardatillah, akwai wanda yake ba da kansa dan neman yardar Allah, ma'ana ya ba da wa Allah kansa, shi kuma Allah ya yadda da shi, shi kuma Allah ya bashi aljanna. Domin asalin daman kalmar ishtara yashtari ba a yabi'u bi ma'ana istabdala, shine ka ba da wani abu a baka wani abu. To da haka shi mai imani yana ba da kololuwar abin da yake mallaka dan ya samu yardar Allah kuma dan ya samu aljannar Allah. Menene kololuwar abin da kake mallaka a matsayinka na dan adam? Shine ranka. Shine Allah ya ce inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. An gane ko?
Na'am.
Allah ya siya daga wajen mu'minai rawukansu da dukiyoyinsu kan cewa zai musanya musu da aljanna. Yuqatiluna fi sabilillah wa yaqtuluna wa yuqtalun wa'dan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an.
To da haka daga cikin mutane akwai wanda imaninsa ya kai malejin da ake buƙata, kamar yadda kuma daga cikinsu akwai wanda imaninsa bai kai maleji ba.
Na'am.
Munafiki imaninsa iya baki ne, bai kai zuci ba. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, yurdunakum bi afwahihim wa ta'aba qulubuhum. An gane ko?
Na'am.
Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Idza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka larasulullah wallahu ya'lamu innaka larasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun.
Na'am.
To haka Allah madaukakin sarki ya raba mutane. Akwai wanda shi bai yadda ma akwai Allah ba kwata kwata, akwai wanda kuma ya yadda da Allah amma a baki, akwai kuma wanda ya yadda da Allah da baki da zuci. Allah ka sa mu cikin su.
Amin.
Kuma baka da yadda ka iya, haka zaka ga mutane yadda Allah ya so ya gansu kenan.
Na'am.
Mai wa'azi yayi wa'azi, wanda yake da rabon shiriya ya shiryu, wanda kuma bai da rabon shiriya baka da yadda ka iya da shi.
Na'am.
Hikmatun baligatun fama tughnin nuzur. Wallazi khalaqakum faminkum kafirun minkum mu'min wallahu ala kulli shay'in qadir. Walau sha'a rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'an afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin. Da haka duk wa'azin mai wa'azi wasu za su shirya, wasu ba za su shirya ba.
Na'am.
Duk wa'azin mai wa'azi wasu za su yi imani, wasu kuma ba za su yi imani ba.
Ba daidai ba ne.
To da haka wannan yana daga cikin kaddara ta Ubangiji da ya riga ya tsara haka rayuwa za ta kasance, ba yadda aka iya, sai yadda Allah madaukakin sarki ya so haka yake kasancewa.
Na'am.
Wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisam. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtiga'a mardati Allah wallahu ra'ufun bil ibad. Da haka fariqan hada wa fariqan haqqa alaihim ad-dalala. Wasu sun shirya, wasu kuma bata ta tabbata akan su.
Na'am.
Malai ce ayyabdhuluha, abin nufi da ya shiri nafsahu ay yana ba da kansa fi da'atillahi wajen yi wa Allah da'a, kuma ibtiga'a maradatillah, yana hakan ne dan neman yardar Allah. Kalmar ibtiga'a masdari ne wanda aka kawo shi ala wazani ibtial, ibtiga.
Na'am.
To sannan ya zo ne a matsayin maf'ulan li ajalihi.
Na'am.
Mansub ala annahu maf'ulun li ajalihi.
Na'am.
Ay li ajali ibtiga'a mardatillah, abin da yasa yake ba da kan nasa dan neman yardar Allah ne subhanahu wata'ala.
Na'am.
Shine malai ce talaba mardatillahi ay ridahu, dan neman yardar Allah. To shine ya ce mislu Suhaib, misali irin su Suhaib ibn Sinan ar-Rumi, lamma azahu al-mushrikuna, lokacin da mushrikai suka cutar da shi, hajara ila al-madinati, sai ya kaura ya bar Makka ya tafi Madina, wa taraka lahum malahu, ya bar musu dukkanin dukiyarsa. Al-imam Ibn Kathir ya ce akhbara ta'ala anil lamma akhbara anil munafiqina, bayan Allah ya gama bayani cikin ayoyin da suka gabata game da sifofin munafikai, bi sifatihim adh-dhamima, sifofin nan nasu makaskanta, to zakara sifatil mu'minina al-hamida, sai kuma a nan Allah zai ambaci sifofin mu'minai na ƙwarai ababan yabo.
Na'am.
To shine sai ya ce wa minan nasi man yashrif nafsahu ibtiga'a mardatillah, ma'ana yana daga cikin sifar imani ba da kanka dan hidimar addini da yadda da koma me zai same ka ya same ka.
Na'am.
Domin ka san abin da kake yi dan Allah ne, kuma ka san abin da Allah madaukakin sarki zai biya ka da shi yafi duk abin da zaka bayar.
Na'am.
Kuma wannan alama ce daga cikin alamomin da ke nuna cewa lallai imanin mutum na gaske ne. Amma mutum ya rinka raba kafa cikin sha'anin addini yana nuna bai yarda ma da abin da yake yi ba kenan. An gane ko?
Na'am.
To shi yasa sahabbai sun ba da kyakkyawan misali game da haka. Daga ciki akwai Malik ibn Anas ibn Nadar. Anas ibn Nadar wani sahabi ne dan Madina. A lokacin da aka fita yaƙin Uhudu, kafin a fara yaki manzo Allah yake gaya wa sahabbai falalar shahada da kuma irin abin da Allah ya tanada na kyakkyawan sakamako da makoma ga duk wanda ya mutu cikin hidimar addini, wanda makomarsa ita ce aljanna.
Na'am.
Sai wannan sahabi ya ce, ya ma'aikin Allah, yanzu tsakani yana cin dabino annabi yake magana. Sai ce, yanzu wannan aljannar da kake gaya mana, wai tsakaninmu da ita kawai shine mu mutu?
Sai manzo Allah ya ce tsakaninku da ita shine mutuwa kawai. Sai ya ce to in haka ne in tsaya in gama cinye dabinan nan, ai na ɓata lokaci. Sai ya jifa da dabinan kawai, sai ya shiga cikin tawaga. Aka yi ta ɗauki ba daɗi da shi, a nan ya samu shahada. To shine sai Allah ya yabe shi da shi da ire-irensa. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi. To da ka ire-iren waɗannan misalai cikin sahabbai suna da yawa. Abdullahi dan Abbas da Anas dan Malik da Sa'id dan Musayyib da Abu Uthman An-Nahdi da Ikrima suka ce nazalat fi Suhaib ibn Sinan Ar-Rumi. Wannan aya ta sauka ne game da Suhaib dan Sinan Ar-Rumi, mutumin Rum. Rum ita ce Italy a yanzu.
Na'am.
Ma'ana shi bature ne, yana daga cikin turawan da Allah ya azurta su da shiga musulunci tun zamanin Annabi.
Na'am.
Kuma sahabi ne, ya je ya yi sahabbantaka, ya gamu da Annabi, ya yi imani da shi, ya yi jihadi tare da shi.
Na'am.
Wanda daman a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake duniya, mafi yawancin sahabbansa Larabawa ne, ƴan Makka ko ƴan Madina.
Na'am.
Amma tare da haka an samu wasu daban ɗaiɗaiku daga wasu sassan na duniya wanda Allah ya azurta su da gamuwa da Annabi wanda su ba Larabawa ba, kamar irin Suhaib ibn Sinan, shi bature ne. Idan an ce da kai bature, kar ka ɗauka mai yin turancin Amerika ko Ingila ko Jamus. Ana iya samun bature a yankin Turawa, amma yarensa ba turancin Amerika ba ne. An gane ko?
Na'am.
To haka nan akwai irin 'yan Afirka, Bilal ibn Rabah al-Habashi, baƙar fata ne, amma yayi zamani da manzo Allah, sahabi ne, ya gamu da Annabi.
Na'am.
Shi ya wakilci mutanen Afirka. Kuma dan an ce baƙar fata ne ɗan Afirka, ba ana nufin Bahaushe ba ne, ba ana nufin Inyamuri ba ne ko Bayarabe, amma dai baƙar fata ne.
Na'am.
Abinda wannan yake nunawa, baƙaƙe su ma sun samu wakilci a zamanin manzo Allah. Akwai sahabi baƙi.
Na'am.
Irin yadda akwai sahabbai Larabawa, Qurayshawa 'yan asali, to haka akwai sahabi baƙin fata ɗan Afirka ɗan asali.
Na'am.
Akwai Turawa farare 'yan asali.
Na'am.
Sannan kuma akwai Farisawa irin su Salmanul Farisi, mutanen Fasha.
Na'am. Na'am.
To shi wannan Suhaib ibn Sinan ar-Rumi yayi wani abun bajinta da har sai da Qur'ani ya sauka sanadiyarsa.
Na'am.
Wannan ayar, kamar yadda muka faɗa, malamai cikin sahabbai da tabi'ai sun ce ta sauka ne sanadiyar Suhaib. Yace wa zalika annahu lamma aslama bi Makka. Abin da ya faru shine lokacin da Suhaib ya musulunta a Makka, wa arada al-hijra, kuma ya so ya hijira ya bar Makka ya koma Madina, mana'ahu nasu, sai mutanen Makka suka tare masa hanya suka hana shi fita. Ayyu hajira bimalihi, suka ce ba zai fita da kuɗin sa ba, sai dai ya fita daga shi sai rigar jikinsa, saboda asalinsa ba ɗan Makka ba ne, baƙo ne ya zo Makka kuma Allah ya masa kuɗi a Makka. To sai hasada da baƙin ciki ya motsa, suka ce talaka ka zo garinmu baka isa ka fita da ko sisi ba, ba za mu hana ka fita ba, amma sai dai ka fita yadda ka shigo. An gane ko?
Na'am.
Wa in ahabba ay yatajarrada minhu wa yuhajira, suka ce sai dai in kana so ka aje mana komai sannan ka fita kai hijira. Fa'ala, suka ce in kana son haka mun baka dama ka yi.
Na'am.
Fatakhallasa minhum, ya yadda da abin da suka ce, duk abin da ke tattare da shi na dukiya ya ba su, ya fito da aljihunsa suka ga ba komai, ya ce to shikenan. Kaga wannan ya nuna ya zaɓi Allah da manzo da addini akan me? Akan dukiya.
Na'am.
Ishtara nafsahu ibtiga mardatillah kenan.
Na'am.
To da haka sai ya fita, wa atahum malahu, ya ba su dukiyarsa baki ɗaya. Fa anzalallahu fi hadhihi al-aya, sanadiyarsa Allah ya saukar da wannan aya. To da haka kafin ya zo Madina ayar ta sauka, yana kan hanya ayar ta sauka.
Na'am.
Kuma manzo Allah har ya karanta wa sahabbai ga aya ta sauka, kuma abin da yake faruwa Suhaibu ne yana hanya an tare shi, kunji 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 kunji.
Na'am.
To shi yasa tun kan ya zo Madina labari ya cika gari game da cewa yana hanya, kuma ga abin da kafirai suka taya masa, kuma ga abin da ya amsa musu da shi.
Na'am.
A wani ƙaulin shi Suhaib irin ƙannas ne. Idan aka ce ƙannas da Larabci, kamar da Turanci ne ka ce sniper ko best shooter, mutumin da in yi harbi baya kuskurewa. Allah ya ba su dace wajen saitin harbi.
Na'am.
To shine lokacin da mutanen Makka suka tare shi a hanya, Daman da kwari da bakarsa, sai ya ɗauko koraminsa inda ake zuba kibiyoyi.
Na'am.
Ya nuna musu, ya ce kun ga kibiyoyi na cike suke, ma'ana ina da isasshen bullet.
Na'am.
Ya ce kuma kun san ko ni waye?
Na'am.
Ni gwanin harbi ne. Idan kuka ce za ku yi faɗa da ni, ba za ku yi nasara ba.
Na'am.
Duk waɗannan kibiyoyin nawa, na rantse muku da Allah, ba zan kuskure ba sai na samu kowa daga cikin ku da ita. Yace kuma bayan kibiyoyi sun ƙare, ga takobi na a rataye.
Na'am.
Shi ma kuma zan ɗauko mu fafata.
Na'am.
To da haka in kuna son ta tsiya gata, in ta arziki kuke so gata.
Na'am.
Ku zaɓa.
Na'am.
Sai suka ce to mu matsalar mu da kai kawai abu ɗaya ne, talaka ka zo garin mu kai kuɗi, kuma yanzu zaka fitar da kuɗinka. To kuɗi a nan ka samu, sai dai ka bar su a nan. Mu ba matsalar mu kai hijira ba, duk inda zaka ka tafi, amma ka bar komai. Yace to wannan ne ba matsala, na ban muku.
Na'am.
To shine wannan bajintar da yayi, Allah subhanahu wataala ya saukar da ayoyi ya labarta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labarin tun kafin ya isa.
Na'am.
To shine lokacin da ya iso Madina, sahabbai suka rinka zuwa su ne masa maraba da zuwa, kuma suna taya shi murna. Shine fatalaqahu Umar Ibn al-Khattab wa jama'a ila tarafil harra. Sai Sayyidina Umar da wasu daga cikin sahabbai suka je suka tare shi a bakin gari gab da shigowa Madina.
Na'am.
Faqalu, suka rinka cewa da shi rabihal bai'u, kasuwancinka yayi riba, domin kasiyar Allah ya siya kuma ya ninka maka ninkin ba ninkin riba.
Na'am.
A wata ruwayar manzo Allah da kansa sai da ya gaya masa wannan, ya ce rabihal bai'u abaya haya.
Na'am.
Kai baban Yahaya, kasuwancinka yayi riba, Allah ya siya, kai kuma kasiyar, kuma ya ninninka maka riba.
Na'am. Na'am.
To shi kuma lokacin da sahabbai suke taya shi murna da wannan kalmomi na rabihal bai'u, faqala, shi ma sai yake ce da su wa antum fala akhsara Allahu tijaratakum, kuma kada Allah ya sa kasuwancin ku ya taɓe, kada Allah ya sa ku yi asara. Ma'ana tunda ni ma an siyi nawa, kuma Allah ya siyi naku. Tunda ni ma an bani riba, kuma Allah ya baku.
Na'am.
To amma shi lokacin da ake taya shi murna ma bai fa san me ya faru ba. Sai yake cewa da su wa ma zaka, to wai me ya faru ne kuke taya ni wannan murna? Fa akhbaruhu, sai suka bashi labari anna Allah anzala fihi hadhihi al-aya, Allah ya saukar da wannan aya ta sanadiyarsa. Wa minan nasi may yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah wallahu ra'ufun bil ibad. Ibn Kasir ya ce wa yurwa, an rawaito anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala lahu, manzo Allah da kansa ma sai da ya tashi murna ya ce da shi rabihal bai'u Suhaibu, rabi'al bai'u Suhaibu.
Na'am.
Cinikin Suhaibu yayi riba, kasuwancin Suhaibu yayi riba. Ina fata an gane.
Na'am.
To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya yaba masa. To amma kamar yadda muka sani, tare da cewa shi shine sababin saukar ayar, amma al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sababi.
Na'am.
Duk wanda ya bajinta makamanciyar irin tasa, shi ma zai shiga ƙarƙashin aya.
Na'am.
Innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyya jazaohum 'inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu an, sai ce zalika liman khashiya rabbahu.
Na'am.
Mana duk da cewa sahabbai su suka samu lambar yabo, ayoyin Qur'ani suka yi ta sauka suna yaba wa ayyukansu, amma hakan baya nuna cewa su kadai za su ci gajiyar waɗannan ladaddaki, har wanda ya biyo bayan su ya koyi da su.
Na'am.
Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, su ma suna shiga.
Na'am.
Laqad taballahu 'alan nabi wal muhajirin wal ansar wallazina taba'uhum fi sa'ati al-usrati, alladhina taba'uhum fi sa'ati al-usrati was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Na'am. ورضوا عنه. Na'am.
Ubangiji ya ce wallahu, lalle ku sani Allah ra'ufun mai rangwame ne bil ibadi, game da sha'anin bayi. Sai Allah ya ce ni
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Mala ya ce thumma jama'a ta'ala almuslimina almu'minina minhum wal munafiqin. To bayan a farko an yi magana akan munafiki da halayen munafurci dan a guje su.
Na'am.
Na biyu an yi magana akan mumini da ɗabi'un imani dan ai koyi da su. To yanzu kuma Allah zai haɗe dukkanin mutane ya rankwashi kansu, ya musu kira na bai ɗaya. Idan ma kana aikin kirki to ka ci gaba da yi, in kuma baka yi to ka fara. Ubangiji madaukakin sarki ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Shine thumma jama'a ta'ala almuslimina wal mu'minina minhum wal munafiqina. Ubangiji ya dunkule musulmai da mu'minai da ma munafikai. Wa khatabahum, duka ya musu magana bi sifatil imani, da sifar imani, allati yad'unaha ko yad'unaha, wanda suke da'awarta ko wanda ake kiransu zuwa ga su karɓe ta. Da aka ce ya ayyuhal ladzina amanu a nan, saboda a cikin mutane ai akwai mu'minan. Da haka idan a cikin mutane akwai mai wata sifa, ka iya kiran dukan mutanen da wannan sifar, ko da wasun su ba su da ita. A cikin mutane akwai muminai, akwai musulmai, akwai munafukai, akwai kafirai, kai akwai ma maguzawa. To amma duk da haka Allah yana iya kiran su ya ce ya ayyuhal ladzina amanu. To kaga a nan su muminai da su ake, kafirai dan su yi imani, munafukai dan su zama masu imani, ‘yan ba ruwanmu su ma dai dan su shigo su yi imani. Da haka sai zamo an yi kira ne domin a kwaɗaitar da sifar imani ɗin, dan wanda bai da ita ma ya yi ƙoƙari ya ga ya same ta. Ubangiji ya ce udkhulu fis silmi kafatan, ku shiga cikin musulunci baki ɗayanku, waɗanda suke ciki su zauna, waɗanda suka raba ƙafa su shigo da ɗayar ita ma ciki, wanda kuma suke waje to su shigo. Kalmar as-silm, mala ya ce bi kasri sini wa fatiha, ana cewa silmu, ana cewa salmu a larabci. Imamul Kisai ya ce duka ma'anarsu ɗaya ne, ko ka ce salmu ko ka ce silmu, duk ma'anar ɗaya ne. An gane ko? Salmu ko silmu, bi kasri sin aw bi fatiha. To amma waɗansu malaman suka ce akwai bambanci. Idan aka ce silmu bi kasri sin to shine musulunci. Kamar a nan udkhulu fi silmi ay fil islami. An gane ko? To amma idan aka ce salmu, udkhulu fi salmi, misali salmi aka yi wasinin din fata, to a nan suka ce kuma sulhu ake nufi da zaman lafiya. Kamar yadda Allah ya ce wa in janahu lis-salmi fajnaha laha wa tawakkal ala Allah wa la tahinu wa tad'u ila salmi wa antumul a'launa wallahu ma'akum wa lan yatirakum a'malakum. Daka salmu bi fathi sin sai zama bi ma'anar sulhu, amma silmu bi kasri sin bi ma'anar islam. Da haka ya ku waɗanda suka yi imani ku shiga musulunci, abin nufi wanda suke ciki su zauna, wanda kuma ba sa ciki su shigo. An gane ko? Shine wani ɗan ƙabilar Banu Kinda, bayan ƴan ƙabilarsa sun yi ridda, bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, to sai waƙa yake kiransu akan cewa su dawo musulunci. Sai ya ce da autu ashirati lis-silmi lamma ra'aituhum tawallaw mudbirina. Ra'aitu da autu ashirati, na kirayi dangina, lis-silmi bi ma'ana ila silmi, zuwa ga musulunci. Lamma a lokacin da ra'aituhum na gansu tawallaw mudbirina sun yi ridda. Kaga silmi a nan yana nufin musulunci. Wani kuma ya ce shara'iqus salmi qad banat ma'alimuha fama yura al-kufra illa man bihi kabalu. An gane ko? Ko fama yara al-kufra illa man bihi kabalu. Alamomin musulunci sun riga sun bayyana, ko alamomin sulhu da sasanci sun riga sun bayyana, babu wanda yake fanɗarewa sai wanda yake da taɓin hankali. To da haka dai Ubangiji ya ce ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fi silmi kafa, ya ku waɗanda suka imani ku shiga musulunci baki ɗaya. Malamai suka ce wannan ayat tana magana ne akan musulmi waɗanda suke riko da sako-sako ko suke yin riko na sako-sako game da musulunci, to ku yi riko da shi kankan, shine ma'anar ku shige shi gaba ɗaya. Zaka samu wani daga cikin musulmi gashi da ƙwazon sallah, ya san hukunce-hukuncen sallah, yana mahimmantar da sallah, amma baya bawa haƙoƙin maƙautaka muhimmanci, baya bawa harkar cinikayya haƙƙinta da ya kamata a bata na sanin yadda za a yi ta da yadda za a ƙulla da komai da komai kamar yadda musulunci ya tanada. To wannan kuskure ne ƙwarai da gaske. Ubangijin da ya umarce ka kai sallah, shi ya umarce ka da kai ciniki, kuma ya sanya maka ƙa'idoji. Yadda ka kiyaye ƙa'idojinsa a masallaci, haka dole ka kiyaye ƙa'idojinsa a me? A kasuwa. Idan kana kula da sallah amma baka kula da haƙƙin kasuwanci, To baka shiga musulunci baki ɗaya ba.
Na'am.
Da haka aya tana kiranka akan ka shigo musulunci baki ɗaya, kar ka raba kafa.
Na'am.
Idan kai ɗan siyasa ne, ka yarda da musulunci a matsayin addini, kana sallah akan lokaci, amma kake jin siyasa ita kuma ba ruwan musulunci da ita, to ka raba kafa.
Na'am.
Ka shigo musulunci baki ɗaya.
Na'am.
Musulunci addini ne da kuma rayuwa.
Na'am.
Dinun ne wa daula.
Na'am.
Addini ne da kuma tsarin gudanar da mulki.
Na'am.
Yadda Allah ya ce mu kula da sallah tun daga tsarki zuwa alwala zuwa kabbara harma zuwa sallama, haka ya koyar da mu yadda za mu auratayya, yadda za mu zauna da iyali, yadda za mu tarbiyyar ƴaƴa, yadda za mu zauna da makota, yadda za mu siye, yadda za mu siyarwa, yadda za mu ba da bashi, yadda za mu biya, ba abin da ya rage mana.
Na'am.
To da haka cikar musulmi shine ya zama yana aiki da musulunci ta ko ina da ina gwargwadon ikonsa.
Na'am.
A gidanka a ga musulunci, a maƙotakarka da maƙota a ga musulunci, a kasuwancinka a ga musulunci, a zamantakewarka da iyali a ga musulunci, a komai naka a ga musulunci. Haka nan in an ganka a masallaci an ga musulmi, in an ganka a kasuwa an ga musulmi.
Na'am.
Wannan shine ma'ana udkhulu fi silmi kafa.
Na'am.
Waɗansu malamai suka ce aya tana magana ne da Yahudawa waɗanda suka musulunta. Sun zo sun musulunta, amma tare da haka suna kwaɗayin aiki da wasu ayoyin attaura. To shine sai Allah yake jan kunnen su, ya ku waɗanda kuka yi imani da Annabi Musa, kuka yi imani da Annabi Isa, kuka yi imani da Linjila da Attaura, kuka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to lallai ku yi riko da hukunce-hukuncen musulunci baki ɗaya.
Na'am.
Kar ku yi riko da wani sashi ku bar wani sashi.
Na'am.
Shine ma'anar udkhulu fi silmi kafatan, ku shiga musulunci kwanku da kwarkwatarku.
Na'am.
Kalmar kafa bi ma'ana jami'an, duka, kar a bar kowa a waje.
Na'am.
Kowa ya shigo.
Na'am.
To kaga wannan gamamman kira ne.
Na'am.
Waɗansu malamai suka ce kalmar kafa ɗin sifa ce amma ba ta fa'ili ba, sifa ce ta al-maf'ulu bihi.
Na'am.
Ku shiga musuluncin dukansa, ba wai ku shiga musuluncin dukanku ba.
Na'am.
Wasu kuma suka ce ku shiga musuluncin dukanku. An gane ko?
Na'am.
To amma duka maganganun guda biyu suna da fuska, da haka dukansu ake nufi.
Na'am.
Ku shiga musulunci dukansa, kuma dukanku.
Na'am.
Da haka sai zama kalmar kafa sifa ce ta dakhilina, kuma sifa ce ta al-madkhulu bihi.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Ko al-madkhulu fihi.
Na'am.
Kamar yadda Allah madaukakin sarki ce wa qatilul mushrikina kama yuqatilunakum kaffatan.
Na'am.
Ma'ana ku yaƙi mushrikai duka kwansu da kwarkwatar su, ku rage kowa, irin yadda su ma suke yaƙar ku duka kwanku da kwarkwatar ku ba sa rage kowa.
Na'am.
Kuma ku sani Allah yana tare da bayinsa masu tsoron sa.
Na'am.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce udkhulu fi silmi kaffa. Suka ce kalmar kafa shine ma'ana jami'an. An gane ko?
Na'am.
Mala ya ce ai fi jami'i shara'ihi, musulunci baki ɗaya cikin dukkan shari'o'insa. Ke tsara wa mutane su bi dan su saba wa Allah. Duk abin da Allah ya ce kar a yi, to wannan abin hanyar shedan ne, in kai ka bi hanyar shedan.
Na'am.
Duk abin da Allah ya ce a yi, to wannan kuma shine hanyar shedan, a shine hanyar Allah.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta ayar wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilihi. A hadisin Abdullahi dan Mas'ud ya ce da manzo Allah ya karanta mana wannan ayar, sai ya ja wani dogon zane, sai wasu ƴan ƙanana ƙananan zaninnuka a gefen sa dama da hagu.
Na'am.
Sai ya ce wannan dogon zanen da kuke gani shine misalin hanyar Allah, miƙaƙƙiya take har aljanna.
Na'am.
Waɗannan ƴan ƙanana ƙananan da na yi muku a gefe su ne hanyoyin shedan, su ne abubuwan da Allah ya hana wanda shedanu suke kiran mutane zuwa ga aikata shi. Akan kowace hanya akwai shedanin da yake kiran mutane zuwa gare ta.
Na'am.
Kaga riba hanyar shedan ce, akwai shedanin da suke kiran ka zuwa ga cin riba. Zina hanyar shedan ce, akwai shedanin da suke kiran ka zuwa ga zina. Ta'addanci hanyar shedan ne, akwai shedanin da suke kiran ka zuwa ga aikata shi. Saba wa iyaye hanyar shedan ne, akwai shedanin da suke kiran ka zuwa ga aikata haka. To shine wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku yadda ku bi hanyoyin shedan, saboda me? Innahu lakum aduwwun mubin, domin shi shedan din lakum a gare ku aduwwun maki ne, mubinun a bayyane.
Na'am.
Shine mala ya ce ai tazyinuhu, abin da ake nufi da hanyoyin shedan shine abubuwan da yake ƙawata wa mutane Bit tafriqi, dan ya raba kansu kuma ya raba su da tafarkin Allah. An gane ko?
Na'am.
A wata ayar suratul Nur ya ce ya ayyuhallazina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan wa man yattabi' khutuwati shaytan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء. Da haka Allah madaukin sarki ya hana mu bin tafarkin shaytan. Malai ce nazala fi Abdullah ibn Salam wa ashabihi. Wannan ayar ta sauka ne game da Abdullahi dan Salam da shi da abokansa, ana nufin Yahudawan da suka musulunta.
Na'am.
Azzamu as-sabta, lamma azzamu as-sabta, suna girmama ranar Asabar bayan sun musulunta. Mun san yana daga cikin aqidar Yahudawa girmama ranar Asabar, saboda kudirin cewa wai ranar Asabar ita ce ranar da Allah ya yi hutu da ya halicci sama da ƙasa a kwana 6. To cikon na bakwai suka ce ita ce Asabar, ita Allah bai yi aiki ba sai ya yi hutu a cikin ta, wal iyaz billah. Daga nan su ma sai suke yin hutu daren Asabar. To cewa Allah ya huta nasabtawa Allah gajiya ne.
Na'am.
Domin ita gajiya ita take jawo ayi mai hutu, da shi kuma Allah baya gajiya. Aikinsa ba irin aikin bayi ba ne, ballantana ka ce zai gaji.
Na'am.
Shi aikinsa yana yin sa ne da kun fa yakunu.
Na'am.
Shi yasa ya ce wa laqad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin wama massana min lughub.
Na'am.
Mun halicci sama da ƙasa da abin da ke tsakanin su a cikin kwana 6, ba mu gaji ba. Kaga maganar hutu bata taso ba.
Na'am.
To Abdullahi dan Salam tare da ya zo ya musulunta, amma da yake ba Yahude ne da kan ya musulunta, sai wannan aqidar bata rabu da shi ba ta yin hutu ranar Asabar da kuma girmama ranar Asabar. An gane ko?
Na'am.
Wa karihul ibla, kuma suka ci gaba da kyamatar cin naman raƙumi, domin addinin Yahudanci ba a cin raƙumi. Allah ya gaya mana dalili. Wata rana ne Annabi Yaqub ya taɓa yin rashin lafiya. To kuma shi Annabi Yaqub abincin da ya fi so a duniya shine naman raƙumi da nonon raƙumi. To da ya rashin lafiyar yayyai ya warke ta hanyar shan magani, Allah bai warkar da shi ba. To sai wa Allah bakance, sai ce Allah idan ka warkar da ni daga wannan ciwon, ni kuma na yi alƙawarin zan zaɓi mafi daɗin abincin da na fi so in daina ci. To shine sai Allah ya amsa masa.
Na'am.
Sai Allah ya warkar da shi. Da ya warkar da shi shikenan sai ya daina cin naman raƙumi da nonon raƙumi. To idan an kawo naman raƙumi ko nonon raƙumi gidan Annabi Yaqub, sai dai a fita da shi, ba a ci.
Na'am.
To ƴaƴan Annabi Yaqub wanda su ne kakannin Yahudawa, sai suka tashi suka ga a gidansu ba a cin naman raƙumi, ba a shan nonon raƙumi, sai suka ɗauka ma haram ne.
Na'am.
To shikenan daga wannan aƙidar sai ta bazu a cikin Yahudawa. Duk ba Yahudan asali sai ya zama baya son nonon raƙumi, baya son naman raƙumi.
Na'am.
Shine Allah ya ce kullu da'ami kana hillan li bani Isra'il illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunzala at-taura.
Na'am.
Qul fa'tu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin. To daka Abdullahi dan Salam da shi da mutanansa sai ba sa son raƙumi. Wastamarru ala ta'zimi as-sabti, kuma suka ci gaba da aqidan nan ta girmama ranar Asabar, min tarkil amali fihi, ba sa yin aiki a ranar Asabar. To saboda haka sai wannan ayat ta sauka ta ce a'a, shi musulunci babu wannan, ku shiga da kyau gaba ɗaya.
Na'am.
A musulunci babu wata ranar hutu.
Na'am.
A musulunci nonon raƙumi da naman raƙumi ba abin ƙyama ba ne.
Na'am.
Halal ne a ci.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
To shine mala ya ce wa fi zalika mukhalafatun li shara'i'il islam. Wannan abin da suke yi akwai saba wa shari'o'in musulunci. Da haka shi yasa musulunci ya ce lalle su shiga musulunci baki ɗaya, kar su rinƙa yin abin da musulunci bai ce ai ba.
Na'am.
Wala yasduqul imanu illa bittiba'i jami'i shara'ihi. Musulunci baya gaskata ga mai yin sa sai wanda ya bi dukkan shari'o'insa, wa tarki ma siwaha, kuma ya bar duk abin da ba musulunci ne ya zo da shi ba.
Na'am.
Ubangiji ya ce innahu, lalle ku sani shi shedan, lakum a gare ku aduwwun maƙiyi ne, mubinun kuma a bayyane, ai bayyinul adawati, kiyayya sabata koyuwa a gare ku.
Na'am.
Shi yasa Allah wata ayar ya ce afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lil zalimin badala.
Na'am.
Al-imam Ibn Kasir ya ce yaqulu ta'ala amiran ibadahu al-mu'minina bihi al-musaddiqina bi rasulihi. Allah yana umartar bayinsa ne masu imani da shi, masu gaskatawa da manzansa, ay ya'khudhu bi jami'i ural islam wa shara'ihi, Su riko da dukkanin igiyar musulunci da shari'o'insa, wal amal bi jami'i awamirihi, kuma su aiki da dukkan umarninsa, wa tarki jami'i zawajirihi, kuma su bar dukkan abin da musulunci ya tsawatar ya ce a bari, mastata'u min zalika, gwargwadon ikon su. Qala al-Awfi an Ibn Abbas, Imam al-Awfi ya faɗa game da ruwaya daga Abdullahi dan Abbas, wa Mujahid da Mujahid, wa Dawus da Dawus ibn Kaisan al-Yamani, wa Dhahak da Dhahak ibn Mazahim, wa Ikrima da Ikrima, wa Qatada wa Suddi da Qatada da Suddi da Ibn Zaid. Duka suka ce game da faɗin Allah udkhulu fi silmi ay fil islam. Da haka as-silmu shine al-islam. An gane ko?
Na'am. Amin.
To da haka Ubangiji madaukakin sarki ce udkhulu fi silmi kafa wala tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Sai Allah ya ce
فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم.
Ubangiji ya ce fa in zalaltum, idan ku kuka zame. Kalmar zalaltum daga zalla ne ya zallu, zalalan wa zulalan. An gane ko? Wa mazallatan. Asalin azzalalu aiki ne da yake faruwa a ƙafa. Da kaji an ce zamewa, hannu baya zamewa. Me yake zamewa? Ƙafa. Da haka suka ce asluhu fil qadami, asalin zalal zamiya fil qadami, a ƙafa yake. To idan mutum ya kauce wa tafarki madaidaici ana cewa ya zame. Daidai da wanda yake tafiya sai kafarsa ta zame ya sauka daga hanya, shi ma ana cewa ya zame. Ko ba haka ba? To da haka Allah ya ce fa in zalaltum, in ku kuka zame, mu ɗauka kamar tafiya ake akan tafarki madaidaici sai wani ya zame ya fita daga cikin ayari ya sauka daga kan hanya, to kaga ya zame. To dukkan wanda ya bi son zuciyarsa ko ya saba wa Allah ko ya sauka daga kan wata ka'ida da musulunci ya dora shi, to ya zame. To shine malai ya ce miltum anid dukhuli fi jami'i, shine ya zama kun karkata gaburan shiga ƙwanku da kwarkwata, kuma gaburan shiga baki ɗaya cikin shari'o'in musulunci. To idan kun yi haka, min ba'di ma ja'atkumul bayyinat, bayan hujjoji bayyanannu sun zo muku, ay alhujjaju zahira ala annahu haq, hujjoji na fili da suke nuna muku addinin musuluncin nan gaskiya ne. Bayan kun san su kuma sai kuka ƙi yin aiki da su, to fa alamu, ku sani, annallaha, cewa Allah azizun hakimun, mabuwayi ne kuma mai hikima ne. Cewa mabuwayi ma'ana la yu'jizuhu shay'un an intiqamihi minkum, ba abin da zai hana ya ɗau mataki akan ku, ba abin da zai hana ya azabtar da ku. Idan Allah ya ce kayi, hujja ta bayyana gare ka kuma sai ka ƙi, to ka sani ba abin da zai hana Allah ya maka azaba, sai dai in ya so da rahamarsa da jin kansa. Amma duk dalilan da za su sa Allah ya hukunta ka, to ka jawo su. Ina fata an gane. To shine malamai suke ce wannan ayat tana nuna kenan akwai bambanci tsakanin wanda ya sani ya take sani, an gane ko? Da kuma wanda bai sani ba. Wanda bai san hukunci ba sai ya saba wa hukuncin, tabbas yayi laifi, tare da cewa rashin sani ba uzuri ba ne. To amma duk da haka idan Allah zai hukunta shi, ba zai masa hukunci ba irin na wanda ya sani kuma ya take sani. Ma'ana da jahili da malami, wanda ya saba wa Allah dukkan su sako suka yi. Amma ukubar malami ta fitawa ta jahili, saboda shi ya sani ya take sani. Shi kuma wancan bai sani ba ne sai bai aikata ba, tare da cewa rashin sanin ba uzuri ba ne. Amma dai yana da ɗan sauƙi sauƙi akan wanda shi ya sani ya take sani. Domin Allah ya ce fa in zalaltum, sai ya ce min ba'di ma ja'atkumul bayyinatu. In kuka kauce wa tafarki na bayan hujjoji na sun zo muku mabayyana, to ku sani Allah ba mai sassauci ba ne wajen azabtar da wanda ya saba masa bisa ga sani, sai dai in ya ga dama bisa ga mashi'arsa da rahamarsa subhanahu wata'ala. Shi yasa ya ce da banu Isra'ila faman yakfur minkum fa inni u'adhibuhu azaban la u'adhibuhu ahadan min al'alamin. Wanda ya kafirce min daga cikin ku bayan na bashi hujjoji mabayyana, to zan masa azabar da bazan yi wa sauran mutane irin ta ba.
Saboda shi ya sani ya take sani. Ina fata an gane. A ƙarshen ayar sai Allah ya cika da azizun hakim. Allah mabuwayi ne kuma mai hikima ne. Cewa mabuwayi ma'ana mai ƙarfin da ba a hana shi ko ba a fin ƙarfinsa in ya tashi aiwatar da aikinsa. Ba a rinjayarsa, ba abin da ke gagararsa, shine ma'anar izza. Aziz. Ai la yamna'uhu ahadun ko la yumana'u, ba a ja da shi wajen aikinsa. To cikin wannan kalmar akwai nuna azaba, akwai nuna kaushi, akwai nuna cewa abin babu sauƙi. An gane ko?
Na'am.
Musamman ga wanda yake fahimtar larabci kuma wanda ya san salo irin na alqur'ani. Shi yasa Ka'abul Ahbar, kamar yadda al-Imam Ibn Atiyya ya kawo a cikin littafin sa na tafsiri Al-Muharrar al-Wajiz, riwaya daga An-Naqash, Ka'abul Ahbari da Yahude ne sai ya musulunta. To amma ya iya larabci. Da ya musulunta sai ya samu wani daga cikin tabi'ai sai yake karantar da shi Qur'ani musulmai. Musulmi ne malami tabi'i yake karantar da shi Qur'ani. To wata rana suna karatu sai suka zo kan wannan ayar. Sai shi malamin da ya karanta wa Ka'abul Ahbari ayar sai ya kuskure a ƙarshen ta, sai ya ce fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkumul bayyinatu fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim. Ka'abul Ahbari sai ya ce kai malam, ban dai karanta ba amma maganar bata dace ba. Kamar kai ne ka ce duk wanda ya saba min to ni mai haƙuri ne. Ta dace? Ai duk wanda ya saba min to ni mai azaba ne, wannan shi yafi dacewa. Domin sabawa tafi dacewa da me? Azaba. Amma da ca kai duk wanda ya bi ni to ni mai rahama ne, to wannan sun dace. Domin biyayya ita ta dace da me? Rahama. Amma sabo fa shi yafi dacewa da me? Azaba. To amma ka ce in kuka kauce bayan hujjoji mabayyana sun zo muku to Allah mai gafara ne, ana an tallata kenan mutane su je su tsiyar su, su je su kauce. Don haka ne me amfanin dokar? Duk dokar da hukunci mai zafi ba zai biyo baya ba ga wanda ya saba ta, to ai ba ta da amfani. To shine Ka'ab al-Ahbari ya ce ni dai ban san ayan nan ba, amma dai ina zaton an yi kuskure a nan. To shine malamin nasa sai ya dawo ya faɗa ka sai ya ce ƙwarai ba haka ba ne. Fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkumul bayyinatu fa'lamu anna Allaha azizun hakim. Yace to ko kai fa malam haka yafi dacewa.
Na'am. Amin.
To wannan yake nuna maka shi Qur'ani ga wanda yake da kyakkyawan larabci kuma ya saba da shi, ko bai haddace shi ba wani lokaci an yi kuskure zai gane. Da an saki layi zaka iya gane an saki layi ko baka haddace wajen ba. Amma da sharadi in kana jin larabcin, sannan kuma da sharadi in kana bin abin da kwakwalwarka. Da haka shi Qur'ani ana buƙatar sa ƙwaƙwalwa da hankali ne lokacin da ake karanta shi. Tadabbur. Ka rinka gane salon zancen. Duk maganar aljanna to wannan maganar rahama ce, duk maganar da'a to wannan maganar rahama ce, duk maganar wuta azaba ce, duk maganar sabo da azaba ya kamata. To ko da wannan zaka iya gane me ayoyi ya kamata su rinka karewa da shi. In ana maganar rahama to a ƙarshe sai ka ji gafurur rahim, ra'ufur rahim, an gane ko? To maganar rahama ce. Amma in ka ji ana shadidul iqab, shadidul azab, azizun hakim, to baya din maganar azaba ce. Ina fata an gane. Da haka Ubangiji ya ce fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkum al-bayyinatu fa'lamu anna Allaha azizun hakim. Al-imam Ibn Kasir ya ce zalaltum ay adiltum anil haqqi, in kuka kauce wa gaskiya ba'da ma qamat alaykum al-hujjaju, bayan hujjoji sun bayyana gare ku, to fa'lamu ku sani anna Allaha, cewa Allah azizun hakim, ay fintiqamihi mabuwayi ne wajen ɗaukar fansa, la yafutuhu haribun, mai gudu baya iya gujewa Allah, wala yaglibuhu galibun, sannan mai rinjaye baya iya rinjayar Allah. Sannan hakimu, shi Allah mai hikima ne fi ahkamihi, cikin dukan hukunce-hukuncen da ya shar'anta wa bayinsa, wa naqdihi wa ibramihi, cikin tufkawarsa da warwarewarsa. Wali hadha qala Abul Aliya, saboda haka ne Abul Aliya ar-Riyahi da Qatada da Rabi'u dan Anas suka ce azizun fi niqmatihi. Kalmar aziz ana nufin mai tsanani ne cikin azabarsa, hakimun fi amrihi, kuma mai hikima ne cikin gudanar da lamuransa subhanahu wata'ala. Sai Allah ya ce
هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور.
Allah ya ce hal yanzuruna, hal a nan harfu istifhamin ne, harafi ne da ake amfani da shi dan tambaya a Larabci. Sai dai sau da dama mun sha faɗa, Larabawa sukan yi tambaya ba da ma'anar ba da amsa ba, da ma'anar korewa a wani lokaci ko da ma'anar tabbatarwa. Shine ake cewa istifhamu inkarin ko istifhamu taqririn, tambaya da ma'anar korewa ko tambaya da ma'anar tabbatarwa. To a nan tambaya ce da ma'anar korewa. Shi yasa malamai sukan kaddara wa wannan hal din su ce daidai ne ma'anarta da ma annafiya. Hal yanzuruna ay ma yanzuruna. Ba abin da ya rage musu suke jira bayan wannan bayanan da aka yi musu a baya. To yanzu in ba su ba, ba abin da ya rage musu suke jira illa an ya'tiyahum Allahu fi dhulalin min al-ghamam, face sai dai Allah ya zo musu cikin inuwoyi na gizagizai, wal mala'ikatu da mala'iku, wa qudiya al-amru, a lokacin da an gama zartar da al'amari, ma'ana an gama hisabi, abin da ya rage kawai 'yan wuta su shiga wuta, 'yan aljanna su shiga aljanna. Ko an gama zartar da al'amari, ma'ana an riga an yi busar ƙaho, alƙiyama ta tashi. Da an yi busar ƙaho, alƙiyama ta tashi, sama za ta tsage, mala'iku za su sako, Ubangiji zai zo zuwan da ya dace da shi da mala'iku a cikin sahu sahu dan ayi hisabi. Kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa wa ji'a yawma idhin bi jahannam. An gane ko? Yawma idhin yatadhakkaru al insanu wa anna lahu dhikra. Daka abin da ake nufi shine idan aka yi maka wa'azi, aka gaya maka hujjoji da dalilai, baka yi aiki da su ba, to yanzu me ya rage? Kawai sai dai tashin alkiyama ta yi ka karɓi sakamakonka na kaki. Domin ba wani abu kuma da za a sake maka. Kololuwa abin da za a yi maka shine da farko a ce maka kayi, kuma a gaya maka hujjojin yin, kuma a gaya maka sakamakon yin. To duk an maka sai ka ki, me ya rage? Kawai shikenan a ɗau mataki a kanka. To shine Allah ya ce ba yantaziru. Akan ce nazara ana nufin yayi kallo. An gane ko? Amma akan ce intazara ana nufin ya jira. Qala rabbi anzirni ila yawmi yub'asun, qala innaka minal munzirin. Kaga nazara yanzuru, amma bi ma'ana intazara. Ay yantaziruna, babu abun, ay ma yantaziruna, ba abun da suke jira su suwa at-tarikuna ad-dukhula fihi kafa, waɗanda aka ce su shiga musulunci kwai da kwarkwata suka ki shiga. Ba abin da ya rage illa an ya'tiyahumullah, sai Allah ya zo musu. To cewa Allah ya zo, wannan sifa ce ta aiki wacce Allah ya tabbatar wa kansa da nassin Alqur'ani. Ubangiji zai zo zuwan da ya dace da shi. To amma wasu malamai sukan yi tawili sai su ce a'a, al'amarinsa ne zai zo. An gane ko? Allah ya tabbatar da kansa sifatul itiyan da sifatul maji. Wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa, kaga sifatul maji. Hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu, kaga sifatul itiyan. Allah zai zo zuwa irin wanda ya dace da shi. To sannan kuma al'amarin Allah ma zai zo. Domin a wata ayar cikin suratul Nahl Allah ya ce hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu aw ya'tiya amru rabbika. An gane ko? Kadhalika fa'ala alladhina min qablihim wama zalamahum Allah. To da haka wasu malamai sai suke ɗauko wannan aya cikin suratul Nahl sai su ce ita Allah yake nufi a nan. Idan Allah ya ce wa ja'a rabbuka, sai su ce ai ja'a amru rabbika, al'amarin Allah ne zai zo. Amma magana mafi inganci, al'amarin Allah zai zo, shi ma Allah zai zo. Me al'amarin Allah? Shine tashin alkiyama. Ata amrullahi fala tasta'jiluhu subhanahu wata'ala amma yushrikun. Al'amarin Allah ya zo, kar ku nemi gaggawarsa. Me al'amarin Allah? Shine tashin alkiyama. To da haka amruhu shine tashin alkiyama. Amma shi din ya zo, to wannan sifa ce wacce ta dace da shi ya faɗa, ba mu san yadda take ba. Amma za mu tabbatar masa da ita kamar yadda ya tabbatar wa da kansa. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin littafin Ar-Risalatu Tadmuriyya ya ce Sifatul itiyani da sifatul maji'i, magana akan ta wacce sifa ce fi'iliya kamar magana ne akan zati, wanda ka'ida ce a wajen malaman aqida, alqawlu fi zati kal qawli, alqawlu fi sifati kal qawli fi zati.
Na'am.
Magana akan sifofin Allah kamar magana ne akan zatin Allah.
Na'am.
To ya ka'idar magana take akan zatin Allah shine laisa kamislihi shay.
Na'am.
Duk abin da Allah ya tabbatarwa da kansa na zatinsa zaka yadda da shi, amma tare da kore masa me kamanceceniya.
Na'am.
Allah ya ce yana da hannu, dole ka tabbatar masa da hannun nan, amma bisa ga ka'idar laisa kamislihi shay. Na yadda Allah yana da wani abu sunansa hannu, amma ban san yadda yake ba. Ya tabbatarwa da kansa fuska, da haka dole ka tabbatar masa da fuska bisa ga ka'idar laisa kamislihi shay. Ya tabbatarwa da kansa diga-digi, ya tabbatarwa da kansa ido, ya tabbatarwa da kansa hannu. Duk ire-iren waɗannan dole ka tabbatarwa da Allah su bisa ga ka'idar laisa kamislihi shay. To haka nan idan Allah ya ce yana sakkowa, sai ka tabbatar masa da sakkowa da ka'idar laisa kamislihi shay.
Na'am.
Sakkowa sifa ce ta aiki, amma fuska da hannu sifa ce ta zati.
Na'am.
Da haka alqaulu fi sifati kal qawli fi zati.
Na'am.
Ka'ida ce wajen malaman aqida.
Na'am.
Da haka duk wata magana da zaka ci karo da ita ta walankeluwar malamai, wasu ce ai waja'a rabbuka ana nufin azabarsa ce za ta zo, domin wai Allah yakan yi amfani da cewa ata yana nufin azaba ta zo. Fa atahumul azab fa kharra alaihim as-saqafu min fawqihim wa atahumul azabu min haythu la yash'urun. Suka ce wai azaba ce ta zo, ba Allah ne ya zo ba. Fa atahumullahu min haythu lam yahtasibu wa qazafa fi qulubihim ar-ru'ba yukhribuna buyutahum bi aydihim. Suka ce a nan ma azaba ce ta zo, ba Allah ne ya zo ba. Da haka da aka ce Allah zai zo ana nufin azaba za ta zo, wanda kuma wannan ba haka ba ne. A cikin suratul fajri ya tabbatar da zuwansa da kuma zuwan azaba.
Na'am.
Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffan waji'a yawma idhin bi jahannama.
Na'am.
Jahannama ita ce azabar.
Na'am.
To amma ya tabbatar shi zai zo, jahannama ma za a zo da ita.
Na'am.
Ashe kaga zuwan abu ne biyu mabambanta.
Na'am.
To da haka wannan ka'idar ita ce ka'idar da salaf suke rayuwa akai wajen mu'amala da sifofin Allah da kuma zatin sifofinsa da kuma zatinsa.
Na'am.
Da haka duk abin da zaka Allah ya tabbatarwa da kansa zaka tabbatar masa, amma bisa ga ka'idan nan da ya kafa ta cewa laisa kamislihi shay'un. Yana daga cikin dalilan da ya rikitar da wasu malaman wajen fassara ita wannan ayar. Suka ce domin an ce illa an yi atiyahumullahu fi zulalin minal gamami, Allah zai zo a cikin inuwoyi na gizagizai. Suka ce ya za Allah ya zo wani abu ya ne masa inuwa? To a ka'idar Larabci sukan ce ja'al amiru fil askari, sarki ya zo a cikin runduna, ana nufin ma'al askari, tare da runduna.
Na'am.
Ba wai yana cikin su ba.
Na'am.
Sarki ya zo, sojoji ma sun zo.
Na'am.
To sai a ce fil askari, cikin runduna, ana nufin ma'al askari. Da haka wasu malaman suka ce Allah zai zo kuma gizagizai ma za su zo, amma Allah baya cikin gizagizai.
Na'am.
Shi yasa wasu malaman ma suka ce mala'iku ne za su zo cikin inuwar gizagizai, ba Allah ba.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu aw ya'ti, hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu fi zulalin min al-ghamam. Suka ce asalin yadda zancen yake, hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu wal mala'ikatu fi zulalin min al-ghamam.
Na'am.
Suka ce magana a cikin ta akwai kwan gaba kwan baya, taqdimi da ta'khiri. Yadda zancen yake, ba abin da suke jira sai Allah ya zo, mala'iku ma su zo cikin inuwar gizagizai. Da haka mala'iku ne za su zo a cikin inuwar gizagizai, ba Allah ba.
Na'am.
Da haka dai Allah zai zo zuwan da ya dace da shi, mala'iku za su zo.
Na'am.
Kuma zuwan da mala'iku za su yi fi zulalin minal gamami, cikin inuwar gizagizai. An gane ko?
Na'am.
Wanda malamai sun yi magana akan waɗannan inuwar gizagizan, me amfanin zuwan su ranar tashin alkiyama? Wasu malaman suka ce za a zo da su ne dan aiwa al'umma inuwa. An gane ko?
Na'am.
Yana daga cikin inuwoyin da Allah zai inuwantar da bayi da su a ranar tashin alkiyama a lokacin da ake tsananin zafin rana. Yawma la zilla illa zilluhu. To da haka Ubangiji madaukakin sarki ce ba abin da suke jira sai Allah ya zo, sai mala'iku su zo, ma'ana sai tashin alkiyama kawai ya rage musu. Waɗansu malaman suka ce mala'iku za su zo dan karɓar rai, shi ku Allah zai zo dan yin hisabi.
Da haka zuwan ma akwai bambanci.
Na'am.
Zuwan mala'iku za su zo ga mutum ne lokacin karɓar rai. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum thumma ila rabbikum turja'un.
Na'am.
Walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru al mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa aydihim, yadribuna wujuhahum wa adbarahum wa dhuqu azabal hariq.
Na'am.
To da haka mala'iku za su zo dan karɓar rai. Walau tara idh adh-dhalimuna fi ghamaratil maut wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum.
aydihim
Amma shi kuma Allah zai zo ne ranar tashin alkiyama dan yin hisabi ga bayi.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
To shine malam a nan ya ce illa an ya'tiyahumullahu, ya ce ai amruhu, ba abin da suke jira sai zuwan Allah, ya ce ai al'amarinsa. Ma'ana malam yayi tawili a nan.
Na'am.
Ya hakaito ɗaya daga cikin maganganun malaman tafsiri game da fassara aya waɗanda suka yi mata tawili.
Na'am. Na'am.
To amma ko shakka babu wannan fassarar kuskure ce.
Na'am.
Ba inda ake tawilin aikin Allah da cewa al'amarinsa, zuwan Allah da cewa zuwan al'amarinsa.
Na'am.
Wannan maganar bata zo ba daga cikin magabata.
Na'am.
To shine malai ya ce ka qaulihi aw ya'ti amru rabbika, waɗanda suka yi wannan fassara sun fake da faɗin Allah cikin ayar hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu aw ya'ti amru rabbika.
Na'am.
Ay azabuhu, ana nufin azaba. Sai ce au a wani kaulin na malamai kuma huwa haqiqatuhu, zuwan da Allah ya ce zai yi zuwa ne haƙiƙanin zuwa, amma irin na Allah ba irin na mutane ba.
Na'am.
Sai ce minal mutashabihi, ayar tana daga cikin ayoyi mutashabihai masu rikitarwa wanda ba kowa ya san ma'anarsu ba sai Allah, sai waɗanda suka yi zurfi cikin ilimi.
Na'am.
Kamar yadda Allah ya ce huwa allazi anzala alaykal kitab minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihat. Sai ce fa ammal ladina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtiga'a alfitnati wa ibtiga'a ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min inda rabbina. Da haka mala ya ce au huwa haqiqatun min al mutashabihi, zai iya yiwa maji'u din maji'i ne na haƙiƙa, amma ayat tana cikin mutashabihat allati la nudriku ma'anaha, wacce ba mu san haƙiƙanin yadda za ta kasance ba, amma mun yi imani da ita kuma mun yarda da ita.
Na'am. Na'am.
Mun yi imani Allah zai zo ranar tashin alkiyama, amma ya zai zo ba mu sani ba. Ubangiji ya ce fi zulalin, cikin gizagizai. Kalmar zulal jam'i ne na zullatu, kamar zulam jam'i na zulmatu.
Na'am. Na'am.
Lahum min fawqihim zulalun wa min tahtihim zulal. Zalika yukhawifu Allahu bihi ibadahu alladhina amanu ya ibadi fattaqun. Daka zulal jam'i ne na zulla. Zulla shine inuwa ta hadari, hadarin kuma farin hadari ba baki ba, hadarin da ake yin sa a rani wanda Bahaushe yake ce da shi holo ko hadarin kaka.
Na'am. Na'am.
Akwai bambanci tsakanin hadarin damuna da hadarin kaka. Hadarin kaka zaka gan shi fari tas a sama, amma hadarin damuna baki ne.
Na'am.
Shi bakin hadari alama ce ta akwai ruwa, shi kwa farin hadari alama ce ta babu ruwa a cikin sa. Allah yana kawo irin wannan farin hadarin ne in ana tsakiyar rani dan ya rinka dan sassaita mana zafin rana.
Na'am.
Idan rana ta kwalle ta kwalle sai kaga wannan farin hadarin ya gifta, sai ya dan rage mata zafi.
Na'am.
To irin wannan hadarin malamai suka ce a duniya ba a taɓa yin sa ba sai ga banu Isra'ilawa. Wa zallalna alaikumul gamama wa anzalna alaikumul manna wassalwa. To irin sa za a maimaita a ranar tashin alkiyama, shine illa an ya'tihum Allahu fi zulalin min al-ghamami wal mala'ikatu wa qudiya al-amr. Malai ce wa qudiya al-amru bil bina'i lil maf'ul wa quri'a bil bina'i lil fa'il. An karanta wa qudiya al-amru, an karanta da wa qadal amra. Allah ya gama zartar da al'amari. Wannan magana duk da ake gaya muku za ta faru.
Na'am.
Wa qudiya al-amru, an zartar da al'amarin, ba makawa wannan abin sai ya faru.
Na'am.
Ai fil akhirati, alahira, fa yujazi, Ubangiji zai kowa da bawa sakamako. An gane ko?
Na'am.
Za mu cika aya ta ƙwaya ɗaya ta ƙarshe sai mu tsaya a haka.
Na'am.
Malai ce wa man azzama shay'an kharijan an shara'i al-islam faqad kafara. Duk wanda yake girmama wani abu a wajen musulunci to ya kafirta. Ina masu birthday?
Ina masu Valentine Day?
Na'am.
Duk irin waɗannan ranakun na bukukuwan arna, a same ka musulmi kana yi, yana kai ka ga ridda, ka bar musulunci. Da haka a hirɗinmu mu kiyaye haka.
Na'am.
Manzo Allah ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk wanda ya kama da mutane, dan cikin su ne. Kiristoci suna bikin Valentine Day, kana taya su? Suna happy Christmas, kana taya su? To in haka ne, me bambancin ka da su? To shine sai Allah ya ce me?
سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب.
Allah ya ce sal, tambayi, ayyuhal muslimu, kai musulmi. Suwa zaka tambaya? Bani Isra'ila, banu Isra'ilawa, Yahudawa kenan.
Na'am.
Ka tambaye su. An gane ko?
Na'am.
A larabci akan ce sal daga as-su'al, kuma akan ce is'al. Is'al fi'il amrin ne na su'al, sal ma fi'il amrin ne na su'al.
Na'am.
Da is'al da sal duk ma'anarsu ɗaya ne.
Na'am.
Kuma duk Qur'ani yayi amfani da su.
Na'am.
To amma sai dai waɗansu malamai suka ce suna da bambanci. Duk inda ka ji an ce sal, to sabon zance ne, an gama na baya, yanzu farkon zance ne, mubtada il khabari ne.
Na'am.
Ma'ana mafarar zance ne. Amma duk inda ka ji an ce was'al, to tsakiyar zance ne.
Na'am.
Shi yasa a nan Allah ya ce sal bani Isra'ila, farkon zance ne. Haka ya ce salhum ayyuhum bidhalika za'im, farkon zance ne. Amma was'alil qaryata allati kunna fiha wal ira allati aqbalna fiha, wannan tsakiyar zance ce.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
Was'alhum anil qaryati allati kanat hadiratal bahri, wannan tsakiyar zance ne.
Na'am.
Da haka duk inda ka ji sal farkon zance ne, duk inda ka ji was'al tsakiyar zance ne. Amma dai da sal da was'al duk fi'il amrin ne daga as-su'al, tambaya.
Na'am.
Da haka Allah ya ce sal, tambaye su, kaiwa kai musulmi, susuwa bani Isra'ila, banu Isra'ilawa.
Na'am.
Mala ya ce li ta'lama ma asabahum, dan ka san musibar da ta same su, lamma baddalu ma anzalallahu alaihim, a yayin da suka musanya abin da Allah ya saukar musu na shari'o'i, wa azzamu ahwa'ahum, suka koma girmama son zuciyoyinsu.
Na'am.
Tambaye su me ya same su.
Na'am.
Da na gaba ake ganin zurfin ruwa.
Na'am.
Da Allah ya ce musu ga abin da za su yi da sunan addini, suka bari suka koma sharholiya, tambaye su me ya same su.
Na'am.
To kai ma in irin hakan ta faru gare ka, to irin abin da ya same su shi zai same ka.
Na'am.
Alam nuhlikil awwalin thumma nutbi'uhum al-akhirin kadhalika naf'alu bil mujrimin.
Na'am.
Ubangiji ya ce ba mu muka halakar da na farko ba, da na biyu suka biyo suka bi tafarki irin nasu, su ma muka gama da su.
Na'am.
To haka muke yi wa dukkan wanda ya bi tafarki irin nasu. Wa ma hiya min adh-dhalimin bi ba'id.
Na'am.
Haka duk mutumin da aka ce masa ga abin da addini ya aje masa, sai ya sa kafa ya shure, sai ya koma bin son zuciya, ya koma taya arna bukukuwan su, ya koma yin abubuwa na bukukuwan arna, yana ganin ba matsala, yo me dan mun yi kaza, me dan mun yi birthday, to waye ce kai? Me dan mun yi Valentine Day? Ko kun fiye matsatsi a addini, kai kuma wawa ne, ka fiye sakacin addini.
Na'am.
An gane ko?
Na'am.
To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce a tambayi banu Isra'ilawa, sun taɓa yin irin haka. Ga yadda addinin su yake, suka bari suka koma yin abubuwa na bukukuwa da son zuciya da ganin dama, ba abin da Allah ya saukar musu ba. Ubangiji madaukakin sarki ya ce kam atainahum min ayatin bayyina, nawa nawa muka ba su na ayoyi bayyanannu, ma'ana hujjoji da dalilai bayyanannu na ga abin da za su yi da sunan addini, nawa muka ba su.
Na'am.
Ayatin bayyana ɗin nan, wasu malamai suka ce mu'jizozin da Allah ya turo Annabi Musa da su gare su ai suna da yawa.
Na'am.
Shi yasa wasu malaman suka ce kam ɗin nan ba kam ce istifhamiya ba, kam ce khabariya, bi ma'ana kasiran.
Na'am.
Mun ba su ayoyi da yawa, ba wai nawa muka ba su ba, ba tambaye su ake ba, a'a tabbatarwa ake, mun ba su ayoyi da yawa.
Shine Allah ya ce wa laqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinatin fas'al bani Isra'il.
Na'am.
Mun ba wa Annabi Musa hujjoji guda 9 a dunkule mabayyana, ku tambayi banu Isra'ilawa, fas'al bani Isra'il.
Na'am.
Iz ja'ahum faqala lahu fir'aunu inni la'adhunnuka ya Musa mas'ura. Lokacin da Annabi Musa ya zo da hujjojin ma, sai Fir'auna ya koma ya maida abin shegantaka. A madadin yayi imani sai ya ce kai Musa fa matsafi ne, dan rufa'ida ne, mai dabo ne. To shine Annabi Musa ya ce laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basaira.
Na'am.
Wallahi Fir'auna ka sani ƙarya kake yi. Waɗannan hujjojin da na zo da su ba wanda ya aiko ni da su sai ubangijin sammai da ƙasai, kuma dan su zama hujjoji na gani da ida ga bayinsa.
Na'am.
Da yawan abin da masu wa'azi suke faɗa, shugabannin ɓata sun san gaskiya ne.
Na'am.
Amma ba za su bari mabiyansu su fahimta ba.
Na'am.
Duk lokacin da aka zo da wata gaskiya sai sun soke ta don su barar da tunanin mabiya.
Na'am.
Idan kana magana akan shirka sai su canja maka zance, sai su ce ba ka son manzan Allah. Wallahi ƙarya suke, sun san kafi su son manzan Allah.
Na'am.
Amma ba sa so mutane su gane su mushrikai ne, dillalan shirka ne, shirka suke yaɗawa don su biya buƙatar kansu da kansu.
Na'am.
Suna kambaba darajojin shehunnansu don mutane su girmama shehunnansu sama da girmama addini.
Na'am.
Shi yasa sai ka gansu suna ƙawance da arna, ma'ana wanda suke zagin Allah suke zagin annabi, amma ba za su yi ƙawance da Ahlus sunna ba wanda suka ce kar a bauta wa shehunnai.
Na'am.
Kenan su a wajen su gwanda a zagi Allah a zagi annabi, wanda ya zagi Allah ya zagi annabi ba matsalar su bace. Amma su matsalar su shine ka ce shehunnansu karamar su ba ta gaskiya bace ba. To a wajen su sai sama da ƙasa ta tashi. Da haka ba abin da ba su fahimta ba, kar ka ɗauka ba su gane ba ne ba. Idan an ce da su kar a kira shehu in za a faɗi Allah za a kira, sai su ce ba a san Allah, ba a san manzo Allah, ƙiyayyar bayin Allah ce, ƙiyayyar waliyai ce. Me ƙiyayyar a ciki? Dan na ce kar a kira shehi sai Allah in za a faɗi? Shi shehin da zai faɗi wa ya kira? Kansa ya kira? Wa ya kira? In Allah ya kira, kai ma ka kira Allah muna. Dan me shi zai kira Allah kai ka kira shi? A ina Allah ya ce a kira shi? Kafin a haifi shehi, iyayen shehi wa suke kira in za su faɗi? To iyayensa da suka haife shi ba su kira sunansa ba, sai ni in kira sunansa? Iyayensa da ba su kira sunansa ba lokacin faɗuwa, rashin sanin darajarsa ne? Ƙinsa suke yi? To ni ma dan ban kira sunansa ba sai ka ce ƙinsa nake. In iyayensa ba su ƙi shi ba kuma duk da haka ba su kira sunansa ba, ni ma da ban kira sunansa ba ba ƙinsa nake ba.
Na'am.
To ire-iren waɗannan abubuwa na rainin hankali da sau da dama shugabannin ɓata suke don su ɓarar da tunanin mabiya.
Na'am.
Irinsa ne Fir'auna yi. Da Annabi Musa ya zo da hujjoji guda 9 wanda ya san ba ɗan adam ɗin da ya isa ya waɗannan mu'jizozi guda 9 sai wanda Allah ya aiko.
Na'am.
Amma sai juya wa Annabi Musa magana sai ce Musa matsafi ne. Irin yadda ake juya wa ahli sunna magana in sun yi magana akan tauhidi a ce makiya annabi ne. Tare da wallahi sun sani ƙarya suke yi, kafi su san annabi.
Na'am.
Yanzu aka ritsa ka da kai da su ku yi zikirin annabi ba za su iya ba su.
Allah ba
Kai ne za ka iya. Duk mai son abu yana damuwa da abin da abin ya damu da shi.
Na'am.
Amma da'awar so baka damu da abin da wanda kake a na minti 30 30 kawai zaka ɗauka. Kowanne ka ƙidanya ambatan annabi da zai yi a cikin wa'azinsa ka ji da ambatan shehu.
Na'am.
Ba yadda za a yi malamin Ahlus sunna ya maka wa'azi na minti 5 ba sunan annabi. Bai faɗi hadisinsa ba, bai faɗi wani aiki nasa ba, bai faɗi wata sunnarsa ba.
Na'am.
Amma wallahi shehun ɗariƙa zai maka wa'azin awa 2 babu maganar annabi a ciki. Sai dai maganar karamomi.
Na'am.
Kuma karamomin na shehunnai.
Na'am.
Sai tatsuniyoyi, sai labaran molanka, sai shirme da hayaniya da baragada.
Na'am. Na'am.
To dan Allah ko daga nan ba za ka gane masoyin gaske da mai da'awar so ba? Duk abin da kake so za ka yawaita ambatansa.
Na'am.
To da haka wannan yana daga cikin abubuwa na son zuciya da shugabannin ɓata suke don su wawantar da hankulan mabiya, ba wai don ba su sani ba, sun sani.
Na'am.
Shi yasa Annabi Musa ya ce da Fir'auna laqad alimta, wallahi ka sani.
Ma anzala haula'i, ba wanda ya saukar da waɗannan ayoyi guda tara, illa rabbus samawati, sai ubangijin sammai, wal ardi, da ƙasa, basaira, kuma ya saukar da su don su zama hujjoji na gani da ido ga bayinsa.
Na'am.
Wa inni la adhunnuka ya fir'aun masbura, ni fa ina da tabbacin kai fir'auna halakakke ne kai.
Na'am.
Domin duk wanda zai canja gaskiya, ya soke ta, ya mata sharri, ya mata kage, mai yaɗa gaskiyar kai masa ƙazafi, wallahi kai halakakke ne, ko ka sani ko baka sani ba.
Na'am.
Da haka waɗannan ayoyi da Allah subhanahu wata'ala ya ce sal bani Isra'ila kam atainahum min ayatin bayyina, suka ce su ne ayoyin da Annabi Musa ya zo da su guda tara. Daga ciki akwai hannunsa mai fitar da haske, akwai sandarsa, an gane ko?
Na'am.
Kamar yadda Allah ya labarta a ayoyin suratu Daha: wa ma tilka bi yaminika ya Musa, qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanamin wa liya fiha ma'arib ukhra, qala alqiha ya Musa, fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a, qala khudha wa la takhaf sanu'iduha sirataha al-ula wadmum yadaka ila janahika takhruj bayda'a min ghairi su'in ayatan ukhra linuriyaka min ayatina al-kubra.
Na'am.
Da kuma wanda Allah ya faɗa a cikin ayoyin suratul a'raf: wa qalu mahma ta'tina bihi min ayatin litasharana biha fama nahnu laka bimu'minin, fa arsalna alaihim at-tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalat.
Na'am.
To haka nan wanda Allah ya farfada a nan suratul baqara: wa zallalna alaykumul gamama wa anzalna alaykumul manna was salwa kulu min tayyibati ma razaqnakum wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun. Irin rayar da matacce da Allah ya ce su dake shi da gefen jikin saniya.
Na'am.
Wa iz qataltum nafsan fadara'atun fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, fa qul nadribuhu bi ba'dihha kadhalika yullahu al-mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum taqilun.
Na'am.
Irin lokacin da suke cikin fari suka nemi Annabi Musa ya roƙa musu Allah ya shayar da su ruwa. Allah madaukakin sarki ya ce da Annabi Musa, ɗauki sandarka ka daki dutse, za ta fitar musu da idaniyar ruwa guda 12.
Na'am.
Wa idh istasqa Musa liqaumihi fa qul nadrib bi asaka al-hajara fanfajarat min husnata asharata ayna qad alima kullu unasin mashrabahum.
Na'am.
Kulu washrabu min rizqillahi wa la ta'thaw fil ardi mufsidin.
Na'am.
Waɗannan da ire-iren su su ne ayat. Kam atainahum min ayatin bayyina. Amma waɗansu malaman suka ce a'a, ayoyin attaura su ne ayatin bayyina ɗin. To koma dai wanne ne, dukkanin su ayatin ne bayyinat.
Na'am.
Ubangiji ya ce wa man yubaddil ni'matallahi, duk wanda ya musanya ni'imar Allah, min ba'di ma ja'atu, bayan ta zo masa, fa inna Allaha shadidul iqab, to ya sani Allah mai tsananin ukuba ne. To mecece ni'imar Allah? Waɗansu malamai sun ce ni'imar Allah shine sifofin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da Allah ya faɗa a cikin attaura, amma sai suke ɓoyewa. To shine wa man yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'at. Shine Allah a wata ayar ya ce ya'rifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha wa aktharuhumul kafiruna.
Na'am. Na'am.
Alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna kathiran minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamuna. Falamma ja'ahum ma 'arafu kafaru bihi fala'natullahi 'alal kafirina.
Na'am.
Da aka wasu malamai suka ce wannan ita ce ni'matallahi. Waɗansu malamai suka ce ni'matallahi a nan duk wata ni'ima da Allah ya yi maka za ta karɓi sunan ni'matallahi, domin mudafun ne da mudafun ilaihi.
Na'am.
Shi ismul mufrad in aka yi idafarsa ya zama min siyagil umumi. Kaga ni'matallahi an jingina ni'ima zuwa ga Allah, to duk wani abu da Allah ya yi na ni'ima zai iya shiga ƙarƙashin wannan suna.
Na'am.
Sawa'an ni'imar lafiya ce, ni'ima ce; ni'imar arziki ce, ni'ima ce; ni'imar mulki ce, ni'ima ce; ni'imar wadata ce, ni'ima ce; ni'imar zaman lafiya ce, ni'ima ce.
Na'am.
Duk wata ni'ima da Allah ya maka sai ka musanya ta da kafirci, ma'ana a madadin ka yi amfani da ita ta hanyar da Allah ya ce, sai kake saba masa, to ka canja ni'imar Allah bayan ta bayyana gare ka. In ilimi ne Allah ya baka, a madadin ka rinka aiki da shi sai kake saba wa Allah bayan ka sani, to kaga ka shiga ƙarƙashin wa man yubaddil ni'matallahi. In lafiya ce Allah ya baka, a madadin kai masa ibada da ita sai kake amfani da ita wajen saba wa Allah, wannan ka shiga ƙarƙashin wa man yubaddil ni'matallahi.
Na'am.
Idan kuɗi ne Allah ya baka, a madadin ka rinka yin abin da Allah ya ce a yi da su, sai kake ayyukan fasikanci da su, ka shiga ƙarƙashin wa man yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'athu. Ubangiji ya ce fa inna Allaha shadidul iqabi. Duk wanda ya musanya ni'imar Allah kuwa bayan ta zo masa, to ya sani Allah mai tsananin azaba ne. Shine mala ya ce kam ɗin nan ta kam atainahum istifhamiyya ce muta'alliqatun bisal anil maf'ul Thani wa hiya sani maf'ul ataina. Ita kam ɗin tana da alaƙa da sal, kuma ita ce a madadin maf'uli na biyu na ataina, domin maf'ulul awwal shine bani Isra'ila. Sal tambayi, suwa zaka tambaya? Bani Isra'ila, kaga su ne maf'ulul awwal. Maf'ulul sani me zaka tambaye su? Kam atainahum min ayatin bayyina, to sai zama shine maf'ulul sani. An gane ko?
Na'am.
To shine mala ya ce wa mumayyizuha, abin da yake daɗa tantance ta, min ayatin bayyina, shine min ayatin bayyina tamyizi ne. An gane ko?
Na'am.
Ai zahira, ana nufin ayoyi na fili wanda ido ke gani, ka falqil bahri, kamar tsaga teku da Annabi Musa yayi da sandarsa da ya daka suka wuce, wa inzalul manni, da kuma saukar da mannu wasalwa da salwa, fa baddaluha kufran, sai suka musanya su da kafirci a madadin su wa Allah biyayya. Fa kana jazaohum azaban shadidan, da haka sakamakon su zai kasance shine azaba mai tsanani. Dalla alaihi, abin da yake nuni ga haka shine ayar da ta biyo baya, faɗin Allah wa man yubaddil ni'matallahi, duk wanda ya musanya ni'imar Allah, ai ma an'ama bihi alaihi min al-ayati, abin da Allah ya ni'ima da shi a gare shi na daga ayoyi, li'annaha sababul hidaya, domin waɗannan su ne sababin shari'a, min ba'di ma ja'atu, bayan sun zo masa, kufran, ya mai da su kafirci, ma'ana a madadin ya imani da su ya kafirce musu. To ya sani fa inna Allah shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin hukuma ne. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta.
Amin.
Ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada.
Amin.
Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah.